اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Jalla wa ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Jalla wa ala ya ce inna Allaha haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala istafa Adama, ya zaɓi Annabi Adamu alaihi salam, wa Nuhan, ya zaɓi annabi Nuhu alaihi salam, wa ala Ibrahim, ya zaɓi mutanen gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ala Imran, ya zaɓi mutanen gidan Imrana, Allah ya da su, alal alamina. Duk waɗannan mutum hudun Allah ya zaɓe su akan talikai, halittu, al'ummar da suke tare da su a lokacinsu. Durriyatan, waɗannan al'ummu zuriya ce ta musamman, ba'aduha min ba'din, sashinta daga sashi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani da dukkanin abin da yake faruwa. Waɗannan ayoyi a matakin farko suna yin raddi ne ga kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin mushrikai da Yahudu da Nasara, kasancewar su sun ƙi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hujjarsu shine bai cancanci annabta ba. Domin a wata aya suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suna Allah ya gaya mana su ne suka ce laula nuzila hadha alqur'an, yaya me yasa ba za a saukar da alqur'anin nan ba in dai haka ne, ala rajulin min alqaryatayn azim, ba za a duba wani babban mutum, wani mutum mai daraja a tsakanin alƙaryin nan guda biyu, wato tsakanin Maka da kuma garin Ta'ifa. Su ariya wasu inda za a aiko annabi ai sai a duba wani mai babban mutum, su a gurinsu kenan. Tir da wannan mugunyan magana da suka faɗa, su a gurinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba babban mutum ba ne su a gurinsu. Dalilin su shi ya taso maraya, kuma iyayensa ba wasu fitattu ba ne da za a ce mawadata ne, irin da yadda ake ma'auni a yanzu. To wannan abu da suka faɗa, to shine jalla wa ala yake musu raddi a nan, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a annabta ba shigege ba ne. In ana gadon annabta to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji annabta. Me ya dalili? Domin inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Allah ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi mutanen gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. To kuma lallai tarihi ya nuna salsala Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haɗu da wa Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma ɗa ne gawa ga Annabi Ibrahim. Ashe kenan ka gadon annabta ake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji annabta. Magana cewar a garin ba kowa ba ne shi, in jini ne yake sawa mutum ya zamo annabi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gada, domin kakansa Annabi Ismail daga tsatson annabta ya fito. Sannan a cikin ayar akwai bayani ga su Yahudu da Nasara cewar idan su suna jin sun gaji annabta ne, sun gaje ta ne daga ɓangaren Annabi Ishaq alaihi salam, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kakansu ɗaya da shi, domin Annabi Ismail shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne, kamar yadda Annabi Ishaq yake ɗan Annabi Ibrahim. To in kun gado annabta ta wancan gidan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gado annabta ta wannan gidan. Kaga in ba hasada ba da ƙyashi da ƙiyayya, kwa iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan uwanku ne ta fuskar jini, domin asali kakanku ɗaya shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan ayar raddi ce ga abin da mushrikai suke faɗa a wancan lokacin. Allah subhanahu wataala ya ba su amsa, Allah ne ya zaba. Abu na biyu, ayar raddi sai dai a gare su, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaji annabta ba ta fuskar jini, to ai Allah ne ke yin zabi. Shin girma ne kamar yadda suke faɗa, Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Shi Allah idan zai yi abu girman mutum yake duba? A'a, zaɓi ne daga Allah. Allah baya duba waye kai, daga ina kake, su waye suka haife ka. In dai ka fada cikin zaɓinsa, Allah zai mai da kai abin da zai mai da kai a lokacin da ya so, a kowane irin ɓangare ne. So da haka idan Allah subhanahu wataala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, so da haka Allah ne ya zaɓe shi, kamar yadda ya zaɓi Annabi Adam, kamar yadda ya zaɓi Annabi Nuhu, kamar yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zaɓi Ali Imrana, wani bawan Allah salihi ne. To in Allah ya zaɓe shi, to haka Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo a matsayin annabi. To waɗannan suna daga cikin wato dalilai na wannan aya, raddi ga waɗancan bayan Allah. To abu na biyu da za mu fahimta a cikin ayar bayan raddi ga Yahudu da Nasara, wannan ke nuna mana cikar mulkin Allah subhanahu wata'ala da muka karanta, qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Bayan aya ta yi raddi ga waɗancan al'ummar, to aya tana bayyana cikar ƙasaitar mulkin Allah subhanahu wata'ala ta yadda yake yin zaɓi ba tare da ya yi shawara ba ko ya yi tambaya. Kai ma sai dai ka ganka a cikin zaɓin ba tare da an tambaye ka ko an saka ba. To wannan mulki ne na Allah. Babu wani mai mulki da zai yi zaɓi face a cikin zaɓin nasa sai ya nemi shawara. Yanzu mu a siyasance in ka zaɓa za ka naɗa, sai ka tura an tantance, ba haka ba ne? A mulkance idan ka zaɓa, ƙila sai ka nemi shawarar wani ya kamata a bashi ko bai kamata ba. To jalla wa ala, cikar mulkinsa da ƙasaitarsa, baya neman shawarar wani lokacin da zai yi zaɓi. Wannan aya tana sake bayyana cikar mulkin Allah, malikal mulki tutil mulka man tasha. Allah shine mamallakin mulki, shi ke ba da mulki da dukkanin wata dama ga wanda ya so ba tare da ya yi shawara ko ya nema ba. Wannan kuma shine ya dace da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Jalla wa ala ya ce wa rabbuka, ubangijinka, na'am, shine wanda yakhluqu ma yasha'u, Allah shi yake halattar abin da ya so, wa yakhtar, kuma idan ya halitta sai ya zaɓi wanda ya so. Na'am, ma kana lahumul khiyara, bayan Allah, halittun Allah ba su da damar zaɓi. Duk abin da Allah ya zaɓa, kowa haka zai haƙura, ko ana so ko ba a so, Allah ya zaɓa, haka za a yi haƙuri. In ma ba haƙuran ba, to sai dai a game da ɓacin rai. Kamar da wata ayat jalla wa ala yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓar wanda ya so daga cikin mala'iku, ya zaɓi wanda ya so daga cikin mutane. Kamar yadda ya zaɓi mala'ika Jibril alaihi salam ya zama shugaba ga mala'iku, ya zaɓi malakul maut ya ce shi zai ɗauki rai, ya zaɓi Mika'il a matsayin wanda zai kula da raba arziki, ya zaɓi waɗanda za su kula da ayyukanmu, ya gaya mana sunayensu, Raqibun Atid. Na'am, amma sauran mala'iku Allah bai gaya mana sunansu ba. Kamar yadda Allah ya zaɓi mala'iku ya fifita wasu, wasu na da fuka-fiki ɗaya, wasu fuka-fiki biyu, wasu fuka-fiki uku. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Wasu mala'ikun fika-fiki biyu Allah ya musu, wasu mala'ikun Allah ya musu fuka-fiki uku, wasu mala'ikun Allah ya musu fuka-fiki huɗu. Me yasa ya musu? Allah haka ya ga dama ya zaɓe su. Kamar yadda waɗannan ayoyi ke nuna zaɓin Allah, haka Allah ya zaɓi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ya zaɓi annabawa, kamar yadda Allah ya zaɓe mu mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yo mu a wancan lokacin bai kawo mu a wannan zamani. Kamar yadda Allah ya zaɓe mu a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi mu mu musulmi, domin al'umma ai akwai wanda ba musulmi ba. Kamar yadda a cikin mu musulmin kuma Allah ya zaɓe mu a garuruwa daban-daban, kamar da Allah ya zaɓe mu mu ya kawo mu Najeriya ya zube mu, Allah mun gode maka. A Najeriya kuma Allah ya zaɓo mu, ya kawo wasu Kano, ya kai wasu Kaduna, ya kai wasu Jigawa, ya kai wasu Bauchi, ya kai wasu Enugu. Duk Allah ne wannan aikin. Allahu yastafi, Allah shine yake zaɓa. Da Allah ya zaɓe mu ya kawo mu Kano ɗin, kuma a Kano ɗin ma Allah ya zaɓe mu a daidai wannan lokacin. Allah ya tara mu a cikin ɗakinsa, yayin da wasu a daidai wannan lokacin a cikin birnin Kano su kuma suna wani guri can da suke saba wa Allah. Wannan zaɓi ne na Allah, ba yin mu ba ne. Allah mun gode maka. Shine abin da nake gaya mana kullun cewa baka da zaɓi a rayuwa. Duk abin da Allah ya zaɓa maka ka gode masa.
Abu uku kakkai nadama su, in kai nadama su to kana zargin Allah subhanahu wataala. Iyaye, kada kai nadamar iyayenka. Duk wanda ya nadama akan iyayensa to zargin Allah yake, domin kana ganin Allah bai maka abin da ya dace ba, ya za a ce waɗannan su ne suka haife ka? Dan akwai wanda zai kama iyayensa ko ba su da kirki ko wani abu irin wannan, sai mutum ya riƙa nadama. To idan kai wannan nadamar, Allah kake zargi. Ko mutum ya ga wannan mafiyar tasa da ina ma ba ita bace, ko mutum ya riƙa gudun su saboda wani aibu da suke da shi. A'a, duk inda aka je ka ce wani shine mahaifina, ko me yake yi ka ce mahaifina ne. Annabi Ibrahim bai guji mahaifinsa ba, kuma ga Qur'ani ya gaya mana mahaifinsa kafiri ne, amma bai guje shi ba. Gashi kuma annabin Allah ne. So da kar ka yi nadama. Abu na biyu, kar ka yi nadamar ‘ya'yan da ka haifa, duk yadda suke. Idan ka yi nadama kana ganin Allah dan me yasa Allah zai maka haka, Allah ya baka amanar mutane waɗanda suke mutanen banza. Ka yi haƙuri da ƙaddarar da ta zo. Idan kuma kai ne ka yi sakacin lalacewar ‘ya'yan, to lalle kan ka zargi kanka, kuma Allah zai tambaye ka. Amma idan ka yi abin da za ka yi na tarbiyya, ƙaddara ta zo a haka, nan ma sai ka gode wa Allah, kar ka zargi kanka. Ga annabawa nan, Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa gashi nan ya zama kafiri ne. Annabi Lut alaihi salam. Haka nan na uku, kada kai nadamar wato kada kai nadamar matar da Allah ya baka. Wani baya auren matar wani. Duk matar da Allah baka ita, ka gode wa Allah kawai, a ci gaba da tafiya. So da waɗannan abubuwan guda uku, in Allah zai yi su baya shawara. Matar da ka aura, kila akwai wanda ya nemi aurenta, Allah ya ce ba ita bace, kai ne. Kana can bangon duniya ka taso ka taho har unguwarsu, bangon da Allah yake haɗawa ba ne. Za ga wani ya taso daga wani gari, ko ita ta tashi ta tafi garin, sai Allah ya haɗa su kenan, sai ga an yi aure. Dama can Allah ya rubuta tun kafin a zo duniya kai za ka aure ta. Wannan abun guda uku da kai nadama a kansu, ka yi haƙuri, zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓo ta, ya zaɓo ka, ya ce ku zo ku haɗu, sannan ya zaɓo muku ɗannan 'ya'yan. Allah ne ya yi abin da ya kamata kawai ku yi haƙuri. So da inna Allah astafa Adama, Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ba wanda yake da zaɓi a rayuwar duniya. To wannan ayar ta nuna girman mulki da ƙasaita na Ubangiji subhanahu wata'ala, ta yadda yake zaɓar wanda ya so. Malamai suka ce haka nan wannan aya darasi ce akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi mutane, ya zaɓi garuruwa, ya zaɓi lokuta. Yanzu ku duba a lokutan da muke da su a shekara, wannan lokacin da muke ciki na watan Ramadan yana daga cikin lokuta masu falala, lokuta masu alfarma. Allah ya zaɓi watan Ramadan ya zama wata mai alfarma, wata mai girma, wata mai daraja. A watan Ramadan ɗin ma Allah ya zaɓi wasu kwanaki, su ne waɗannan kwanakin guda 10 na ƙarshe, su zamo sun fi dukkanin sauran kwanaki 20 ɗin. Kamar yadda a duniya Allah ya zaɓi garin Makka da Madina, kamar yadda a gine-gine Allah ya zaɓi ginin masallaci ya fi ko'ina daraja, ya fi ko'ina mutunci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin littattafan da ya saukar ya zaɓi littafin Alƙur'ani. To duk wannan fa aikin Allah ne, aikin Allah ne. Idan kuka dawo cikin mu mutane, wani ya zaɓe shi ya saka shi ɓangaren malamai, ba kai ka zaɓa ba. Lokacin da mahaifa suka haife ka, suma ba san abin da za ka zama ba, amma Allah ya zaɓe ka ya kai ka ɓangaren malamai. Wani Allah ya zaɓe shi ya kai shi ɓangaren attajirai, ce je ka can ka zauna. Wani Allah ya zaɓe shi ya kai shi ɓangaren masu mulki, ya ce je ka can ka zauna. Wani Allah ya zaɓe shi ya kai shi ɓangaren talakawa, ce zauna a nan za ka zauna. Duk wannan aikin Allah ne. Inda mutum ne yake, babu wanda zai zauna a cikin wani halin da yake ciki. To wannan fa duk shi ke tabbatar maka da wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta kuma shi yake zabar abin da ya so. Ma kana lahumul khiyara, mutane ba su da damar zabi sai abin da Allah ya zaba. To idan musulmi ya yi imani da waɗannan ayoyin, ya riƙe su, ya fahimce su, zai samu nutsuwa a rayuwarsa da duk yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa rayuwa, ba zai daga hankalinsa ba, ba zai kuma damu da halin da yake ciki ba, sai dai damuwa ta ɗabi'a. In ka tuna baka da shi sai ka ji babu daɗi, amma hankalinka ba zai tashi ba.
To haka nan malamai suka faɗa dangane da wannan aya, suka ce kalmar istafa da aka ce Allah ya zaɓa, mun dawo tafsirin ayar kenan. Wancan darussan da muka karanta duk ayar ta kunshe su. To yanzu ga abin da malamai suka faɗa akan ita wannan aya dangane da tafsirinta. Kalmar farko istafa da aka ce Allah subhanahu wataala ya zaɓi Adam, ya zaɓi Nuh, ya zaɓi Ali Imran da Ali Ibrahim akan dukkanin halitta. To wani irin zaɓi Allah ya yi musu? Shine malamai wasu suka ce ya zaɓe su ta fuskar ba su annabta, wasu suka ce ya zaɓe su ne ta fuskar ɗaga addininsu, addininsu ya zamo shine addini wanda ake. Wasu malaman suka ce Allah ya zaɓi wa'annan bayan Allah ta hanyar fifita su a cikin al'amura a lokacin da suke raye a zamaninsu. To wasu malaman suka ce a kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda huɗu Allah ya zaɓe shi ne da zaɓi da ya sha bamban da zaɓin ɗan uwansa. Annabi Adamu alaihi salam Allah ya zaɓe shi ta hanyar sanya shi ya zamo shi ne farkon halittar mutum a duniya, ya zamo shi ne uba ga dukkanin wani mutum da zai zo duniya, wanda wannan lalle zaɓi ne na musamman. Da Allah ya ga dama shi ɗin sai dai ya zama ɗa ga wani. Da Allah ya so ƙila a nan masallacin za a zaɓi ɗaya shi ne farkon halitta tun farko, amma Allah bai yi haka ba, sai ya zaɓi Annabi Adamu alaihi salam cewar kai ne farkon halitta da zan fara yi. To wannan shi kansa kaga zaɓi ne da ba a yi wani mutum irin wannan zaɓin ba duk duniya. To malamai suka ce shine zaɓin da Allah ya wa Annabi Adamu alaihi salam. Na biyu suka ce haka nan Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya zaɓe shi wajen kasancewarsa shine wato uba na biyu a wannan duniyar. Domin bayan wato Allah subhanahu wataala ya tura Annabi Adamu alaihi salam a matsayin shine uba na farko, to yayin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo da aka yi ruwan dufana, duk ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam Allah ya kawo da su. Daga ‘ya'yan Annabi Nuhu aka sake zuba sabuwar halitta, kamar yadda Qur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad nadana Nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Wannan aya jalla wa ala ya ce walaqad nadana Nuhun, haƙiƙa Annabi Nuhu alaihi salam ya kiraye mu, inji Allah, ma'ana ya roƙe mu. Fala ni'mal mujibun, Allah ce madalla da mu da muka amsa kiran Annabi Nuhu alaihi salam. Wa najjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam, wa ahlahu, muka tseratar da iyalansa, min alkarbil azim, daga bakin ciki wanda yake mai girma. Wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin, muka sanya zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam suka zama su ne masu wanzuwa. To wannan aya sai ta nuna cewa Annabi Nuhu alaihi salam shine Abul bashar athani, shine uba ga mutane na biyu. Duk halittar da aka yi daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam zuwa Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya halakar da su da aka yi ruwan tufan. Al'ummar da suka ci gaba da rayuwa 'ya'yan Annabi Nuhu ne. Duk mu ɗin nan da kake ganin mu da farare da baƙaƙe da mutanen gabas da na yamma, duk gabaki ɗayan mu tsatso ne yanzu, zuriyar tsatsan daga jikin Annabi Nuhu alaihi salam muke. Dan Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, muka sanya zuriyar Annabi Nuhu su ne za su gaba da wanzuwa. To malamai sai suka ce wannan shine zaɓi da Allah ya wa Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya zaɓe shi bayan Annabi Adamu Abul bashar al-awwal, sai Allah ya zaɓi Nuhu Abul bashar al-thani, kuma sannan abin Annabi Nuhu alaihi salam ya zamo shine awwalin rusul. Kaga zaɓi na biyu kenan, Allah ya zaɓe shi, kai ne farkon manzo. To haka nan suka ce wa ala Imran wa ala Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma Allah ya zaɓe shi ta hanyar sanya shi kuma ya zamo Abul anbiya. Dukkanin annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo, idan ka cire annabawa shida, Annabi Ibrahim alaihi salam duk ‘ya'yansa ne. To shi ma kaga wannan zaɓi ne. Idan ka cire Annabi Adamu alaihi salam, ka cire Annabi Idris alaihi salam, ka cire Annabi Nuh alaihi salam, ka cire Annabi Hud alaihi salam, ka cire Annabi Salih alaihi salam, ka cire Annabi Lut alaihi salam, to duk wani annabi da ka ji sunansa a duniya ɗa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. To lalle wannan kaga Allah ya zaɓe shi, wannan zaɓi ne na musamman.
A ce ‘'ya'yanka annaba, ko ba a ce ‘'ya'yanka annaba ba, yau a duniya a ce ‘'ya'yanka ma salihan bayi ne, za ka gode wa Allah. To bare kuma a ce tsatsanka ne annabawa. Lalle wannan zaɓi ya kai zaɓi. Shi yasa ai kun ga malamai ke cewa duk wanda Allah ya bashi salihan ‘'ya'ya ba shi da aiki in banda gode wa Allah. Babu wani arziki da Allah zai baka a duniya da yake arzikin ka samu ‘'ya'ya salihai nagartattu. In Allah ya baka ‘'ya'ya salihai, malam, ko baka da kuɗi, ka ci gaba da gode wa Allah. Ka riƙa kallanta a matsayin ni'ima da dubunnan mutane ba su same ta ba. Za ka ga wani ‘'ya'yansa salihai ne, suna bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna sallah, suna komai, amma sai ga hankalinsa a tashe saboda ba shi da tarin kuɗi da yawa. A'a, wannan baiwar da Allah ya maka, ka kalle ta da girma. Ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz alaihi salam shine halifa na shida daga cikin khulafa'u Bani Umayya. Lokacin da rayuwarsa ta zo karewa, gashi a matsayinsa na shugaban musulmi, mutane sun damu akan cewa gashi zai bar duniya bai tara kuɗi ba, kuma ba shi da kuɗi, kuma bai yi wani abu a zo a gani ta fuskar kuɗi ba. Mutane suka zo suna ta zargin sa, yanzu amiral muminina, ga ɗan uwanka da ya mulki kafin kai, ‘'ya'yansa ya mutu ya bar musu dukiya maɗuɗu, amma kai yanzu gashi mun ga take-taken haka zaka mutu ka bar yaran nan. To kuma abin da mutane suke gani shine sai na Umar bin Abdul Aziz a lokacin yana da 'ya'ya maza sirfan ɗaiɗai har guda 11. Ɗan uwan nasa ba zan faɗe shi ba, shi kuma da ya mutu shi ma ya bar 'ya'ya 11, ya bar musu dukiya. So da haka mutane suke ta zargin sa. Sai ce to a ƙarshe dai amsar da zan baku guda biyu ce. Ni maganar na ban musu kuɗi abu ne, idan ban bar musu kuɗi ba suka zamo salihan bayi, Allahu ya tawalla salihin, Allahu waliyyu salihin, Allah shine yake kula da dukkanin mutanen kirki. Ko na ban musu kuɗi ko ban musu kuɗi ba, in dai mutanen kirki ne Allah zai kula da su. Kuɗi na da zan ban musu ba shine zai kula da su ba. Yace idan kuwa mutanen banza ne, to me ya amfanin ni da bar kuɗi na ga mutanen banza su amfana? Haka sai na Umar bin Abdulaziz Allah ya karɓi rayuwarsa. To da Allah ya tashi nuna ishara, shi wancan dan uwa nasa da ya bar 'ya'ya 11, ya bar musu dukiya, sai da ta dawo ga baki ɗayansu sun dawo ma har roƙo suke yi saboda dukiyar ta ƙare. Sai na Umar bin Abdulaziz da ya bar 'ya'yansa babu komai su 11, saboda ya musu tarbiyya ya rabu da su a haka. Ɗansa guda ɗaya sai da aka samu wanda ya gina masallaci guda 1000 a rayuwarsa. Magana kenan, shi 'ya'yansa salihai ne ko mutanen banza ne? Wallahu waliyyu salihin. Ko ga waliyyu salihin ta tabbata. To wannan kissa izina ce ga rayuwa. Duk yayin da Allah subhanahu wataala ya baka 'ya'ya salihan bayi, ka kalle ta a matsayin ni'imar da babu irin ta a faɗin duniya. Da yawa rayuwarmu mukan damu, damuwa ba ka da shi ba daɗi, amma akwai ni'imomin da Allah ya maka masu yawa wanda ka rufe ido baka ganta ba. To ga Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya sanya in banda annabawa shi da duk annabawan nan da kake su tsatso ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan shine zaɓi da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Malamai suka ce haka nan Ali Imran da Jalla wa ala ya faɗa, shi kuma Imran ba annabi ba ne, amma saboda jira da Allah ya nuna a zuriyarsa, shi sa Allah ya jera shi da annabawan nan. Imran shine kakan Annabi Isa alaihi salam, domin Imran shine mahaifin Sayyada Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. To saboda Allah ya yi wannan kudura, yassa shi Imran, Maryam bintu Imran, yassa Sayyada Maryam, saboda Allah ya yi wa gidan albarka, ya samar da wata kudura ta yadda ya samar da Annabi Isa ba tare da mahaifi ba. To wannan darajar gidan ta ɗaukaka har Allah ya jona shi a jerin annabawa masu daraja, amma shi ba annabi ba ne. To shi darajar da Allah ya masa Imran, shi kuma Allah ya ba shi daraja ne ta yadda Allah ya ba shi wata salahar mata.
Shi kun ga ba annabi ba ne, amma sai Allah ya bashi wata mata salaha, ingantacciyar mace, wadda sanadiyyarta shi ma yau gashi har an faɗe shi a Alƙur'ani muna cewa Ali Imran. Ba fa shi ne aikin ba, matarsa ce ta aikin. Amma yau gashi Ƙur'ani har da suratu Ali Imran ga ta a cikin ta muke, wanda wannan ke nuna maka wato ita daraja wato baka san ta yadda za ta zo maka ba. Wani yakan samu ɗaukaka ne ko a gurin Allah sanadiyyar matarsa, kamar yadda wani zai samu daraja a gurin Allah sanadiyyar 'ya'yansa, wani kuma da kansa zai jawo kansa darajar. To amma dai Imran alaihi salam salihin bawa ne, mutumin kirki ne, amma matarsa ta yi wani abu wanda Allah zai gaya mana ayoyin gaba, wanda wannan shine ya jawo ɗaukakar darajar gidan har aka faɗe shi wa Ala Imran. Ala Imran, mutanen gidan Imran alaihi salam, Allah ya zaɓe su, ya fifita su alal alamina, akan halittun da ke duniya, akan halittun da ke zamaninsu, afwan, halittun da ke zamaninsu a lokacinsu babu gida mai daraja irin gidan da ya kai darajar gidan Ali Imran, wanda insha Allah ayoyi na gaba za mu ji ta aka yi Imran ya samu wannan daraja, mai matarsa ta yi, domin matanmu su gani suna yi ko ba sa yi. In matarka tana yi sai ka gode wa Allah, Allah sa kai ma ka samu ambato ranar gobe alkiyama kamar yadda Ali Imran suka samu ambato a duniya, kuma za a samu ambato a lahira. Idan ko mace ba ta yi sai ta ga ta dage ta ɗanyi koya za a samu a samu. Wallahu alam. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da fifita waɗannan halittu guda huɗu da subhanahu wata'ala yayi a cikin wannan aya. To haka kuma Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yayi dogon bayani akan cewar waɗannan annabawa guda uku, idan aka bibi Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga cewa kowanne daga cikinsu Allah ya masa darajoji guda biyar, kuma darajar kowa ta bambanta da ta kowa. Yace wa khatara Allahu Adama bi khamsati ashiya. Idan muka duba za mu ga Annabi Adamu alaihi salam da Allah ya zaɓe shi a matakin farko, to Allah ya fifita shi ne da wasu abubuwa guda biyar. Daga ciki khalaqahu bi yadihi, Annabi Adamu alaihi salam Allah ya ce shi ya halice shi da hannunsa. Na biyu, allamahu al-asma'a kullaha, Allah ya san da shi sunan komai kamar da muka wuce a cikin suratul Baqara. Kaga wannan daraja ce. Na uku, amara al-mala'ikata bisujudi lahu, Annabi Adamu alaihi salam babu wani mutum da Allah ya taɓa cewa mala'iku su gaishe shi, amma Annabi Adamu alaihi salam Allah ya ce ai masa bauta irin wanda ake masa. Kaga wannan zabi ne, Allah kaɗai ake sujada, amma sai ce ga wani bawa na shi ma ku yi masa. Kaga wannan umarni ne, ibada. Allah ya zaɓe shi, ya gidansa na farko da Allah ya ce gidan aljanna ne. Malamai, gidan aljanna ya fara zama. Ko kai ne yanzu aka ce ga wata unguwa mai tsada nan zaka zauna, an riƙa ba da labari. To Annabi Adamu aljanna ne gidan zamansa. A nan ya angwance da matarsa Ummuna Hawwa. Kaga wannan zaɓi ne da babu irinsa. To sannan na biyar, Allah subhanahu wataala ja'alahu abal bashar, Allah ya sanya shi ya zamo shine uba ga dukkanin halittar dan adam. To Imam al-Qurtubi ya ce wannan shine zaɓi da Allah ya Annabi Adamu alaihi salam guda biyar. Hakanan ya ci gaba da cewa hakanan wa katara Nuha, Allah subhanahu wataala ya zaɓa Annabi Nuhu bi khamsati ashiya. Shi ma Annabi Nuhu Allah ya bashi abubuwa guda biyar da bai bai wani irin su ba. Na ɗaya, abul bashar thani, Allah ya zaɓe shi ya zamo shine uban mutane na biyu kamar da na karanta mana a baya. Na biyu, aqala umrahu wa hasana amalahu, Allah ya tsawaita rayuwarsa. Dan shi kadai ne Qur'ani ya ba mu labarin ya shekara 950 yana kira zuwa ga addinin Allah, wanda wannan ba mu san shekarun da ya yi ba kafin ya fara kira zuwa ga addini. Sannan bayan gama kiran addini shekara nawa yayi kafin ya bar duniya? Nan iya shekarun da'awa ne dubu ba ƙwaya 50. To kuma cewar ya shekara 50,000 yana kira zuwa ga addini, wannan ke nuna mai wahasuna amalahu, aiki yayi kyau. To kuma dama ina daga cikin alheri ga rayuwar mutum, man qala umruhu wa hasuna amalahu, a ce shekarunka sun daɗe kuma kana aikin alkhairi. To wannan na sake nuna falalta Annabi Nuhu alaihi salam ta yadda Allah ya zaɓe shi ya ba shi dogon lokaci a cikin da'awa wajen kyautata ayyuka, wanda kuma kyautata ayyuka zaɓi ne da Allah ya masa.
To haka nan na uku, Annabi Nuhu alaihi salam istajaba du'aahu alal kafirin wal mu'minin, yayi addu'a Allah ya karɓa gabaki da la tadar alal ardi min al kafirin dayyara, Allah kar ka ba jiran kafara, Allah nan take halakar da duniya gaba ɗaya, wanda wannan shi kadai ne wannan addu'a aka yi masa aka tashi. To wannan ma zaɓi ne da Allah ya masa, wani mutum daga annabi ko wani annabi da Allah ya masa irin wannan. To haka nan zaɓi na huɗu da Allah ya annabi Nuhu alaihi salam shine hamalahu ala safina, Allah ya ɗauke shi da zuriyarsa gabaki ɗaya a cikin wannan jirgi yayin da aka ruwan tufana, wanda shi kaɗai da zuriyarsa Allah ya tseratar. Wannan zaɓi wani babu mutane da yawa, kuma haka Allah ya ce ai, kuma ba laifi ba ne. To wannan kaga zaɓi ne ta yadda Allah ya zaɓe shi daga kansa, aka daidaita shari'a ta fuskar auratayya. Ya da kanwa ciki ɗaya ba za su yi aure ba, wanda a baya ana yi. Ya da kanwa ba za a haɗa su guri ɗaya ba, wanda a baya ana yi. To wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa cewar Allah ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salam ta waɗannan hanyoyi guda biyar. To haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma Allah ya zaɓe shi da abubuwa guda biyar kamar yadda Malai ya faɗa. Na farko, kana abal anbiya, kasancewarsa shine uban annabawa gabaki ɗaya. Wa kharaja min sulbihi alfa nabiyan min zamanihi ila zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Har malaman tarihi ke cewa a tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam daga lokacinsa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fitar da annabawa kimanin 1000, duk zuriyarsa ce. To ko annabi ɗaya aka fitar, ai kaga wannan daraja ce. Haka malaman tarihi suka faɗa. Na biyu daga cikin darajar da Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim shine ittikhazuhu khalila. Allah ya zaɓe shi a matsayin khalil, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Wannan ma daraja ce. Na uku, anjahu Allahu minan nar, Allah ya tsiratar da shi daga wuta, har ma Allah ya sanya ta zama sanyi, ta zama AC, ta zama komai. Daga nan aka samo yanzu ga wutan mu ma muna yin AC, yanzu ga muna cikin sa. Asali saboda wancan dai, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, asalin AC kenan. Allah ce ke wuta ki zama sanyi, sanyin kuma ba mai cutarwa ba ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga wannan asalin ayar Allah ya baiwa masu fahimta fahimta, suka ga wuta mai zafi a kirkira abin da za ta samar da sanyi. Yanzu gashi muna cikinsa, ba haka ba ne? Yanzu ga munan kowanne yana jin sanyi a jikinsa, amma asalinsa menene? Wuta ce. To waccan asalin ayar wanda ma mu namu ma ba wa salaman ba ne, mu namu bardan din ba wa salaman ba ne, ko akwai salama? Dan mu namu bardan din in yawa kuma zai maka cuta ma, sanyin yawa sai zai maka musiba. Amma na Annabi Ibrahima wa salaman aka ce, sanyin kada ya cutar da shi. To wana daga cikin zabi da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Haka nan zabi na huɗu, ja'alahu imaman linnas, Allah ya sanya zama jagora ga dukkanin mutane. Na biyar kuma, ibtalahu Allahu bi ashrin fa atammaha, Allah ya jarabe shi da jarabawa guda 10 kuma duk ya cinye ta. Wannan zabi ne da Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan su ne annabawa guda uku da malamai suka ce idan ka bibiyi tarihi zaka ga kowanne Allah ya fifita shi da abu biyar wanda wani ba a fifita shi da shi ba. To sai na biyar ɗinsu, na hudunsu shine Ali Imran, ta yadda shi kuma Allah ya zaɓe shi, aka haifi Annabi Isa daga wato yarsa bi gaira abin, ba tare da mahaifi ba. Walam yakun zalika li ahadin fil alam, babu wani mutum da Allah ya irin wannan kudura a kansa in banda zuriyar Ali Imran, a haifi ɗa ba tare da mahaifi ba, shi kaɗai ne Allah ya wannan a kansa. To wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya kawo akan tafsirin wannan aya, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Allah ya zaɓi Annabi Adamu, ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya zaɓi Ali Imran, dukkaninsu alal alamina, akan dukkanin halittu da suka yi zamani da su a lokacinsu. To kuma malamai suke cewa idan muka duba wannan ayar, zaɓin da Allah yake yi ya sha bamban da irin zaɓi da bayinsa suke yi. Suka ce zaɓin Allah zaɓi ne wanda yake azaliyun. Shi zaɓin da Allah ya tun kafin a yi duniya Allah ya gama zaɓa. Wannan ke nuna maka malikal mulki tutil mulka man tasha. Duk abin da ka ga yana faruwa a duniyan nan na wani an zaɓe shi ya zama wani, Tun kafin a halicci duniya da shekara 50,000 Allah ya gama zaɓin. Hadisin sayyidina Amr dan As wanda Imam Muslim ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allaha kataba maqadir al-khalq qabla an yukhlaqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta duk abinda ya baiwa mutane da abinda za a yi tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Wannan zaɓin da Allah ya wa annabi Adam da annabi Nuhu da Ali Ibrahim da Ali Imran tun kafin a halicci duniya da shekara 50,000 Allah ya zaɓe su da wannan falalar. Kamar yadda mu kanmu nan tun kafin a halicci duniya da shekara 50,000 Allah ya zaɓe mu, mu 'yan Najeriya ne kuma a Najeriya za mu rayu. Kuma haka Allah ya zaɓe mu tun kafin wannan lokacin cewar mu ɗinnan musulmi ne, a musulunci za mu rayu insha Allah, kuma a musulunci za mu mutu. Kamar yadda wasu nasu zaɓin sai ya zamo akasin irin wannan. Shi yasa kada kai nadama cewa ina ma kai ba a Najeriya kake ba, a'a. Idan kai wannan nadama to yanzu kana zargin Allah subhanahu wataala zaɓin da ya maka zama ɗan Najeriya wato bai daidai ba ko kuma bai kyauta maka ba. Dan za ka juna cewa ina ma ni a Saudiya nake, wani ce ina ma a America yake, ko a ina kake malam, ka gode wa Allah da yake nan. Yan Saudiyan mutum nawa ne ba sa zuwa dawafi, suna nan kafirai ne a Saudiyan suke, kuma musulmi ne amma ba sa zuwa dawafi. Na taɓa gaya muku akwai wani saurayi da wani abokin mu ya je aikin hajji, suke magana da yace zo mu tafi dawafi, yace me dawafi kuma, kuma musulmi ne. Yace kullum sai ka tafi ka je kai dawafi. Sai ce kai baka zuwa saboda falala. Yace ni yau na fi shekara 8 ko hajjan harami ban taɓa bi ba, ko musulmi ne ba arne ba. Kuma dama ɗabi'a ce ta ɗan adam ko, duk ni'imar da Allah mutum baya ganin ta. Nawa za a yi ga malami a kusa da kai ba ruwanka da shi, wanda ya taso daga wani gari ya zo ya karatu ya tafi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ga aso da abin ya kusa da kai, ga abu a gidanku, amma tun da naku ne ko sai ka watsar da shi, wani ya taso daga wani gari zai ɗiba ya tafi. Ɗabi'a ce yasa shi ma da ganin ga Ka'abar baya ganin darajarta, mu ko daga nan miliyoyi za a biya a tafi. Ka je kai ta nafila kana ɗawafi, amma shi ba ruwansa sai ga ta nan minti 10 zai je, amma ba zai je ba. To muhalli shahid anan shine malamai suka ce zaɓin da Allah yake zaɓi ne azali. Allah ya yi zaɓi tun kafin a yi duniya. Saɓanin ni da kayan zaɓi sai na ga kayan wani abinci ka wani ya dace ba, ko ba haka bane, wani ya dace. Kaga mu namu zaɓin sai da aka yi shi, kuma Allah subhanahu wataala baka ma zo ba an zaɓe ka. Ban san ko kun gane malamai suke gaya mana ba, tun kafin a yi duniya an gama zaɓin. Shi yasa sai kai ta mamaki kaga wani fitinan ne kuma Allah ya bashi wani abu, kace yanzu wannan ai tun kafin a duniya dama an dora shi ne zai kaza. Wanda duk wannan ilimin mukan ke nuna ba mu fa da aiki in banda musallama wa Allah subhanahu wataala. Sanin waɗannan ayoyin da fahimtar yadda Allah yake aikinsa to zai sa komai ba zai rika ɗaga maka hankali ba. Allah ya riga ya zaba. Ku duba idan kuka koma wannan kuma ayar daga cikinta abin da ke nunawa zaɓi na Allah azaliyun ne, shi yasa Allah ya zaɓo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ce gare su a cikin wannan ayar. Haka Allah ya zaɓe su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaɓi ne gare su. Da Allah ya ga dama wani a cikin mu da yanzu an yi shi a zamanin sahabbai, ina ma ni ne kuma a ce sahabin ne ne. Ah, to akwai wanda aka shi zamanin sahabban ai ba sahabi bane, ga sanan kafirai ne muke karantawa. Shi yasa da nace muku a zamanin sahabbai kuma Allah ya sa ni ma sahabin ne. Da Allah ya ga dama da yanzu muna can, amma sai ga a ba mu cancanta ba, nan za a kawo. Mun gode wa Allah da ya kawo mu nan din ma. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Kar kai nadama. Wannan falla ce ta sahabbai. Ai shine abin da wani tabi'i ya ga sayyidina Huzaifatul Yamani yake cewa sayyidina Huzaifa, yanzu wannan idan naka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace na gan shi da ido na. Yace yanzu ka ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kunnan ka? Yace na ji maganarsa. Sai ce kai, ina ma ni ma an yi ni a lokacin ku. Sai na Huzaifa yace a'a, ka gode wa Allah da yi ka anan din. Shi kaga yana duba yanzu kaga Annabi saboda shauki da ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka gan shi da idan ka, na gan shi.
Kamar kai ne yanzu wani ya same ka ya ce maka yanzu ka ga wani da idan ka wanda yake jin shi wani abu ne a gurinsa, ko ba haka bane? Yanzu ka ga wani da yake ce kai unguwar mu ɗaya da shi, unguwar ku ɗaya da wani. To wani bawan Allah ya je wani kauye, akwai wani babban malami a garin nan, Allah ƙara masa lafiya da imani, da ya ce shi dan da ya ce shi ya san shi, ya ce yanzu malam wani kana yanzu, ya ce kai da Allah muna gaisa da shi, yana gaishe da yanzu malam wani, so da muryarsa yake ji a karatu. Shi kuma ya ce masa ai tuna tare shi nake yanzu kai ɗin nan ba kowa ba kana tare da wani. Irin wannan abin mamakin, irin wannan abin mamakin. To ka gani, to wannan ba Allah sai yake cewa sayyidina Huzaifa, yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na gaishe, yake to sai ce ina ma a cikin ku aka yi ne? Ya ce a'a, ka gode wa Allah da yi ka anan, mu ma da aka yi mu a can din da kyar muka sha, ba daɗi muka ji ba, akwai wuya. Ya ce ko mutum nawa ne aka yi su a tare da mu ɗin ba su kai labari ba. Shi ne ce barin baka labarin wuya ɗaya da muka sha don kasancewar mu ma haka Allah ya zaɓe mu ya sa za mu kai labari. Shi ne ba shi labarin abin da ya faru lokacin Ahzab. Ya ce lokacin da aka yi Ahzab, yayin da kafiran duniya suka taho, hankalinmu ya tashi, ana ta haƙan gwalalo kandak, ana so a zagaye garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai tashi ya leko mana mutanen nan da suka taho, yaya yawansu yake, kuma saura kilomita nawa su ƙaraso? Yace dukkanin musabbai kasa tashi akai saboda tsoron da aka samu kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sake cewa waye zai tashi ya dubo mana su a bashi gidan aljanna? Kowa ja baki ya shiru, so da aljanna ta yi tsada a lokacin. Ya sake cewa wane ne zai tashi ya dubo mana mutanen nan, sun kai saura kilomita nawa su ƙaraso ya sami gidan aljanna? Wallahi kasa amsa aljanna akai. Shi yasa Allah ya jinjina musu, yace hunalika btuliyal mu'minuna, Allah ce an jarraba mu'mini, Allah da kansa bai ke faɗa. Wa zulzulu zilzalan shadid, Allah ya ce aka girki. Ku riƙa jin fa Allah ne shi, Allah ya san me musu, shi yake faɗa wanda ya ce an girgiza su, Allah ya san halin da suka shiga sabai, Allah ya daɗe su. A wani guni ya ce wa balagatul qulubul hanajira, zuciya sai da ta zo har baki ka wuya makogaro za ta fito so da bugawar an gama tsorata. Wa balagatul qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Anna an kai wanda ya ga tsoro shi ya san tsoro. Duk ba za mu gane abin da Allah ya musu ba, inda mu ta shiga irin wannan tsoron ba, kuma Allah ka kare mu kar mu shiga irinsa. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Huzaifa tashi ka dubo su. To kaga an yi nune ba magana kuma. Huzaifa ya ce haka na tashi. Ya ce to ina ga maka fa tayin aljanna aka yi mana sau uku saboda halin da muka shiga muka kasa amsawa. Sahabbai kenan fa Allah ya da su, sun shiga irin wannan musibar. Allah ne ya zaɓe su. So da haka Allah da yake zaɓin annabi Adam, ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi annabi Ibrahim, ya zaɓi Ali Imran, wannan Allah shi ne ya zaɓi sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa shi da su, ya yi su a wancan lokacin. Kamar yadda Imam al-Bazzar ya ruwaito hadisi daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah da shi, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ikhtara ashabi alal alamin. Kaji ko? Allah ne ya zaɓi sahabbaina akan dukkanin sauran halitta. Allah ne ya zaɓa musu, tsintsinta aka cancanta aka duba. Sai na Bakar zamo sahabi, Allah ya zaɓe shi. Sai na Umar kai ma taho, da ai duk ba a musuluncin ake ba, ana can wata abu. Sai na Khalid bin Walid kai ma shigo, ka shiga ciki. Sai da na wani kai ma shigo, haka aka riƙa tsintsinta. Musulmi muna fata Allah ɗauki rayuwa ko masu ci musuluncin ba su shigo ba. Sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ikatara ashabi alal alamin, Allah ya zabi sahabbaina akan sauran halittun duniya, ga mu nan gaba ɗaya duk sun fi mu daraja. Siwan nabiyina wal mursalin, annabi ya ce in banda annabawa da manzanni babu wani dan adam a duniya da darajarsa ta kai darajar sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga annabi zuwa mursali, in ka cire biyun nan duk duniya babu wani mutum da Allah ya tun daga zamanin annabi Adam alaihi salam har Allah ya nade ƙasa da yake da daraja da ta kai ta sahabi, babu shi. Annabi ne faɗa sallallahu alaihi hadisi ne ke karanta mana, inna Allah ikhtara ashabi alal alamin suwan nabiyina wal mursalin.
Ya sake cewa wa qatara li min ashabi arba'atun. Allah a cikin sahabban Allah ya sake zaɓe mun mutum huɗu. Waja'alahum, ya sanya mun su kuma matsayinsu daban a cikin dukkanin sahabban. Su ne wa? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Allah ya da su, khulafa'ur rashidin. Yace wa fi ashabi kulluhum khair. Annabi ya ce duk sahabbai na akwai alheri tare da su. Karka ji an ce an zaɓe huɗu ka je ka wulaƙanta sauran. A'a, wannan ana ga maka falala da Allah ya wa'annan akan sauran, amma annabi ya ce dukkaninsu alkhairi ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qatara ummati ala sa'iril umam. Allah mun gode maka, kun jin mun shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya zaɓi al'ummata akan dukkanin sauran al'ummomi. Duk al'ummar da aka yi a duniya tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yau alaihi salam, babu wata al'umma da ta kai mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam daraja a gurin Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Shi yasa karanan nake ce muku, in ka tuna kai dan wannan al'umma ne, ka gode wa Allah. Da Allah ga dama da tuni an yi ruwan tufa da kai ba maka a duniya, da tuni an yi ka zamanin wani annabin can an wuce. Ko da kana musulmi dai a wancan lokacin, ai darajar ka bata kai a kawo ka nan ba. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka ba mu ikon gode maka. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa katara li min ummati arba'atu qurun. A cikin al'ummar ta kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓi karni guda huɗu, su ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin al'umma su ne al'ummar da suka zauna tare da ni, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa daraja. Summa allazina yalunahum, sai masu bin su su ne tabi'ai. Summa allazina yalunahum, sai masu bin su su ne tabi'u tabi'ina, sai su kuma masu bin su ne karni na huɗu. To wannan hadisin na kawo mana shine a matsayin ya zama hujja cewar zaɓi da Allah yake yi, mu ma muna cikin waɗanda Allah ya zaɓe mu, kuma Allah mun gode maka. Kuma mu gane cewa sahabbai sun fi kowa daraja, domin su Allah ya fara zaɓi, su Allah ya fara wannan daraja a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai taimaka mana wajen jin kima sahabbai da darajarsu da yi musu fatan alkhairi da ƙoƙarin kwatanta irin ayyukan da suka nagari ko da ba za mu iya ba. Ai kana kanta tarihin sahabbai ka san da ba ma irin mu ba ne kwata kwata. Yanzu kai ka ji an ce maka mutum ya ɗauko komai na gidansa ya kawo ya bar matarsa da 'ya'yansa, kai kana da akwai wanda zai iya wannan a yanzu? Ka ɗebo komai ka bar mace da 'ya'ya a gida ka ce ku zauna. To mu ɗauka ma kai za ka iya ɗiba, ita ƙyale ka za ta yi? Ka ɗebi kayan tana kallo ka ce na ka ce sadaka zan jan bayar da su, zama za ta zuba maka ido? Misali nake ba ku. Ku duba ɗaya daga cikin sahabbai, ba zan iya tuna sunansa ba, ko sayyidina Abu Talha ne. Shi fa yana zaune fa a gidan gonarsa da matarsa. Da ayan nan ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya zo ya ce da matarsa, kwashe kayan mu, na ba da gonan nan ga Annabi, a jiya ba da ita, na ba da gonan, gidan ma gaba ɗaya an ba da shi, tashi mu fita. Ta ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, ai ku tashi mu fita. Ka je ita matar, kai ka je da wannan rabin labarin gidanka a zauna lafiya? In ma kai yanzu ka zo karatu ya caza ka, ka sami imani mai ɗumi, kana zuwa gida za a wargaje maka shi. To amma su sai Allah ya taimaka da matan da mazan fa na sahabbai fa duk haka suke. Matan zamanin ba irin wannan lokacin ba ne, kamar yadda mazan ba irin wannan lokacin. Duk matar da Allah ya zaɓe ta yi ta a zamanin sa ba ita ji daɗi. Sahabiya, sahabiya, mazan su da matan su haka Allah ya su. To wannan shine zaɓin da Allah yake. Wannan aya dai ta nuna isar Allah, kuma diya da Allah ya zaɓe ka, ka gode wa Allah a yadda ya zaɓe ka, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki a duk inda Allah ya sanya ka zama wakilinsa. Nan za mu dakata, lokaci ya dan Allah da sai mu ɗora daga kan aya ta biyu, zuriyatan ba'dha min ba'din. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda ya zaɓa wajen amfani da su domin ci gaba da ci gaban addininsa. Allah, zaɓin da kai mana na kasancewar mu musulmi, musulmi 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kuma masu wato suka sanya mu a wannan harka ta ɓangaren addini, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Kuma Allah ka ba mu ikon gode maka da dukkanin zaɓi da kai mana da abin da ka zaɓan mana.
Bangaren lafiya da ka bamu da imani, Allah ka bamu ikon bauta maka da dukkanin abin da kake so. Sannan Allah muna sake tawassuli da sunayen ka tsarkaka da sifonka maɗaukaka. Halin da muke ciki a wannan ƙasa na rashin tsaro da kuma taɓarɓar tattalin arziki, Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yaye mana damuwar mu. Dukkanin yan uwa da suka yi wasiya da addu'a, waɗanda muke tare da su a nan da wanda ba ma tare da su, da duk masu sauraron mu a faɗin duniya, da mu da su bayi ne a gare ka. Allah subhanahu wataala kai muke bauta, Allah muna neman taimakonka. Allah kai muke bauta, Allah muna neman taimakonka. Bayan Allah waɗanda suke neman aure, Allah barka. Waɗanda suke da aikin bai ishe su ba, Allah ƙara musu wani aikin akai. Masu neman shirya yaya, Ubangiji Allah ka shirya mana baki ɗaya. Waɗanda suke kan shirya, Ubangiji Allah ka tabbatar da su akan shirya. Marasa lafiya gida da asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.